Duk taimakon da jam'iyyar APC za ta yi wa ɗan Najeriya, ba ma ɗan jihar Kano ba, mu 'ya'yanta ba, duk ta yi. Saboda mu jam'iyyar APC, kamar da ake faɗa, one family ne. To ko wannan watan azumin ka zo ka ga 'ya'yan jam'iyyar APC wanda sun tsaya takarkaru sun faɗi, amma yadda suke taimakon 'ya'yan jam'iyya, masu gwamnati a matakin jiha ba sa yin wannan abubuwan. Da ko shi minista Alhaji Abdullahi Kai Yusuf, abin da ya yi jam'iyyar APC matakin shugabancin jika na jiha ya taimake ta, matakinta na zon-zon guda uku da muke da su ya taimake su. Haka ya tafi duk ɗan majalisar jiha tun daga nan har zuwa yanzu, duk wanda baya kan kujera da ɗan jam'iyyar APC da na wanda yake jam'iyyar PDP da na NNPP, ba wanda Abdullahi Ata bai taimaka ba. Da haka muke kiran shi Rabi Raps ya haƙura da tsarin Kwankwasiyya ya dawo jam'iyyar APC. Mai girma sanata yana ƙaunar mutane irinsu. Mai girma Alhaji Abdullahi Ata yana son mutane irinsu.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kiran ya tsaya da kafarsa to yayi da
da ake cewa dan talaka ike ba dan talaka ike ba. Idan dan talaka ike sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Mai girma jagora da zababben gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf bai taba ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka.
Ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba.
Muna da gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya suka kayar da mu.
Farko ina yi wa shugabanni na wannan ƙungiya da jagororin jam'iyyar APC barka da wannan watan da muke ciki, watan azumin Ramadana. Babu Allah subhanahu wa ta'ala dukkan alkhairin da yake a cikinsa Allah ya sada mu da shi. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ‘yantawar da yake bayi a wannan watan Allah ya sa muna daga ciki. Ta haka abin da yake tafe da ni matsayina na shugaba na matasa jam'iyyar APC, akwai wani bawan Allah matashi ne na matasa a tsarin jam'iyyar NNPP Kwankwasiyya, kuma al'umma sun sani yana bauta wannan tsarin ƙwarai da gaske. To amma tsari ne takensa amana a baki, amma a aikace a zahiri ba wannan amanar. Da haka tun daga 2015 har zuwa 2019 zuwa 2023 ya taimaki tsarin ƙwarai da gaske. Musamman 2019 zuwa 2023 nan ya ɗauko dukiyarsa ya taimaki Rabi'u Kwankwaso, ya taimaki Abba Kabir Yusuf, amma yau mun tafi shekara 2 ba su taimake shi ba. In ka je ƙaramar hukumarsa ta Nasarawa, ɗan majalisarsa na tarayya Hassan Hussaini, taimakon da ya masa ko shi ba zai iya ƙididdige irin hidimar da ya masa ba, tun daga kan bana, posta, pickup da irin gudunmuwar kayan abinci da yake ɗauka yake ba wancan tsarin. Haka in ka zo kan shi takarar Rabi'u Kwankwaso a matsayin shugaban ƙasa na Bige, ba irin taimakon da bai yi a wannan tsarin ba. Haka takarar mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf ita ma ya taimake su ƙwarai da gaske. Da shi ɗan majalisar su na jiha MB Aliyu duk ya taimaki wannan tsarin. To amma tunda sun wofantar da shi, mu muna roƙonsa ya fita daga wannan tsarin ya dawo jam'iyyar APC ta hannun mai girma Sanata Barau Jibrin bisa jagorancin ƙaramin ministan gidaje Alhaji Abdullahi Yusuf Ata. Dama dalilin bashi wannan muƙamin kenan, ya zo ya tuntuɓa wa 'yan wata jam'iyyar ya taimaki 'ya'yan jam'iyyar APC, kuma alhamdulillahi mai girma minista yana taimakon 'ya'yan jam'iyyar APC ƙwarai da gaske.
Wai kafin nan a ce wai ku kun gaza ganin laifin kanku kun tafi nemo na wani, ku ba kwa ganin cewa a cikin jam'iyyar taku akwai wanda suka wahalta suka yi hidima kuma yanzu har yanzu ba a taimake su ba, har gwamnatin taku ta shuɗe kuma wata ma take tafiya, yanzu ba ku iya taimakon su ba sai kuke hangen ta wasu?
To ai duk taimakon da jam'iyyar APC za ta yi wa ɗan Najeriya, ba ma ɗan jihar Kano ba, mu 'ya'yanta ba, duk ta yi. Saboda mu jam'iyyar APC kamar da ake faɗa one family ne. Da haka duk abin da yanzu misali, bari in baka misali, ɗauko wannan watan azumin ka zo ka ga 'ya'yan jam'iyyar APC wanda sun tsaya takarkaru sun faɗi, amma yadda suke taimakon 'ya'yan jam'iyya, masu gwamnati a matakin jiha ba sa yin wannan abubuwan. Yanzu ɗauko misali, ɗauko shi minista Alhaji Abdullahi Kai Yusuf, Abin da ya jam'iyyar APC matakin shugabancin jika na jiha ya taimake ta, matakin ta na zon zon guda uku da muke da su ya taimake su. Haka ya tafi duk ɗan majalisar jiha tun daga nan har zuwa yanzu, duk wanda baya kan kujera da ɗan jam'iyyar APC da na wanda yake jam'iyyar PDP da na NNPP, ba wanda Abdullahi Atta bai taimaka ba. Haka shugabanninmu, shawominmu da suka sauka 44 local government da mataimakansu da sakatarorinsu, ba wanda wani kaɓakin arziki na wannan watan azumin da mai girma minista ma kai bai ma ba su ba. Da haka mu tsakaninmu da Allah, jagoran jam'iyyar APC sai godiya. Kuma sun koyi wannan kyakkyawan hali ne daga gurin shi shugaba jagora Dr. Abdullahi Umar Ganduje da mai girma jagoran jam'iyyar APC a jihar Kano, mai girma Sanata Barau Jibrin. Da haka mu ne musu godiya ƙwarai da gaske. Da haka muke kiran shi Rabi Raps ya haƙura da tsarin Kwankwasiyya ya dawo jam'iyyar APC. Mai girma sanata yana ƙaunar mutane irinsu. Mai girma Alhaji Abdullahi Atta yana son mutane irinsu. Mai girma fulo member Kunci da Tsanyawa Alhaji Garba ya Gwarmai suna buƙatar irin waɗannan mutanen. Mai girma Alhajin Baba suna buƙatar irin wannan mutanen. Da haka mu yanzu idan ka je kasuwar Singa kana cewa wane ne Rabi Raps, wallahi ina tabbatar maka yana da mutane a iya kasuwar Singa wallahi sun fi mutum 10,000. Bari in baka misali, ko a wannan harkar jarabawa JAMB da aka yi, sai da ya zo cikin kasuwa ya raba sama da mutum 1000 wanda ba su da ikon za su iya mallaka wannan majarabawar, haka ya zo ma taimake su. Haka wannan watan azumin ya raba shinkafa, taliya, siga, ina jin kowanne an raba ya kai mota uku. Da haka mu tsakaninmu da Allah, tsakaninmu da wannan bawan Allah, da haka muke duke roƙonsa ya fita daga wannan tsarin ya dawo jam'iyyar kai ma APC.
Ba ka ganin cewa wancan tsarin shi ya daidai da nasa ra'ayin, shi yasa yake zaune a ciki, duba da maybe kishi ne na al'umma yasa ya shiga wancan ɓangaren?
To ai kishin al'umma kamar da na gaya maka a baki suke yi. A in baka manta ba, shekarar da ta wuce, shekara ɗaya da ta wuce, mai girma gwamna da bakinsa ya ce wancan tsarin nasu kowa ka ba amana sai ya ci, babu ƙarami babu babba. Yau shekara ɗan gaya maka, za ka ji yau shekara 2 gwamnatin nan cikarta da batsewarta, mutum ɗaya mai girma gwamna ya fito ya yaba, ya ce ya ba shi harkar uniform ɗin 'yan makaranta, shi kaɗai ba gwamnati ba, sama da mutum 50,000 a gwamnati, amma mutum ɗaya ake ba.
To baka ga da ya tashi tsaye an gyara ba?
To kan Alhaji, wannan gwamnatin an ƙara neman gwamnatin take kwama cala, wannan ai wannan ba gwamnatin ce ma ta Kwankwasiya. Da haka muke roƙonsa ya fita, tsarin ba nasa ba ne. Faɗar amana suke a baki, amma a aikace da zahirinsu amana babu. Da haka ya dawo cikin mu.
Kuma fa suna cewa dalilin cewa ana ganin ana zarge-zargen abubuwa ba sa tafiya daidai a taku gwamnatin shi yasa suka zo suka yi mata ritaya.
Ai ba ritaya bace ba, wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam, sunna ce ma ta ɗan adam. Ka gane? Baya gane yana cikin ni'ima sai ya rasa wannan ma ni'imar. Ka gane? Ba irin alkhairin da gwamnatin APC ba ta al'ummar ma jihar Kano suke ganin a sun wadatu da wannan ni'imar da Allah ma ya musu, suka zo suka kore ta. Yau idan ka je kai zagayen kuturin ka nawa da su in bari in baka wani misali. Akwai wani abokina ɗan Kwankwasiya ne, ban kawo ma ka sunansa ba. Muna tafiya a cikin motarsa sai ke ce min, waye? Na ce eh, mai girma ciyaman. Ya ce in Allah da wannan gwamnatin falle ɗaya ce. Na ce ah, falle ɗaya kuma? Ya ce ai wannan gwamnatin mun taimake ta ne ba taimake mu ba. Ya ce kaga jin wurin nan mashi nake sawa? Ya ce wallahi kuɗi na zuba masu yawa na siye ta, da haka bayarwa ne ba zan ba, amma da izinin Allah falle ɗaya za su. Kuma muna roƙon Allah insha Allah mai girma gwamna zuwa ɗaya za ka yi ka yi ka gama. Kwankwasiya da yardar Allah ba ta ƙara tasiri ba a jihar Kano. Kuma muna ƙara gaya mai girma gwamna, yadda mai gidansa Rabi'u Kwankwaso ya ce filin Idi idan an gina sau 1000 zai sa a rushe. To mai girma gwamna, ka yi taro da malamai na shan ruwa, ka gaya musu irin abin da za ka yi a masallacin Idi. Kuma muna ƙara gaya maka yadda doka ce ta baka dama ka zo ka rushe mutane gurinsu kuma ka ɗauki kuɗin talakawa ka biya. To mu ma in Allah subhanahu wataala ya ƙara ba mu aran damas, za mu zo wallahi ko me ke sai mun rushe shi, sai an dawo da masallacin Idi ya zama kasuwa. Ni fa a zargin da nake, wannan fitinar da ake ta yaran nan da suke rigingimun daba a unguwar Yakasai da Zage da Ƙofar Mata da kasuwar Rimi, ni a zargin da nake fa, irin yaran da mai girma gwamna ne ya zo ya watsa musu sana'arsu a filin Idi fa, yaran nan mai girma gwamna da Abdullahi kai Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano, aka zo aka samar da wannan gurin, ake zuwa ake ajiye motoci saboda gudunmuwar da yake buɗe inda ɗan kasuwa yake da wanda yake sana'a da zai taimaki kansa ya rufa kansa asiri.
Mu wannan ƙungiyar ta Foge nake kai shugabanta, da haka muna goyon bayan duk lokacin da za a taɓa kai wannan mutanen, sai mun zo mun yaƙi wannan tsarin da kai na mutanen nan. Saboda me? Mutanen nan wani idan ya zo da safe zai sai jarasit, wani lodi zai yi, wani wankin mota zai yi, a'a wani talla zai yi. Ka zo kasuwa ce a masallacin Idi sama da mutum 50,000 suke cin abinci, kuma majoratin su in ka cire baƙin da suke zuwa 'yan wannan zagayen ne. Yau mai girma gwamna ka zo ka kore su. To Alhaji, a wannan zamanin mutum aƙili ma mai hankali mai tunani mai kyau in ya rasa abin yi tunaninsa ma canja yake. Ina kuma ga wanda a'a kullum yanayinsa in ka gan shi gashi nan wani irin yanayi ne da muke fata Allah zai shirya mana su. To ka zo ka raba su da wannan abin yi. Muna kiran mai girma gwamna ga dubi girman Allah, waɗannan yaran ya sama musu kai aikin yi, saboda gwamnatin mu ta ba su aikin yi, shi kuma ya zo ya raba su ma da kai ma kai aikin su.
Ina saƙonka na ƙarshe?
To saƙonmu na ƙarshe, muna Allah subhanahu wataala godiya, kuma muna yi wa jagoran jam'iyyar APC godiya ƙwarai da gaske yadda suka nuna ce mana su 'ya'yan halak ne. Ba mu da gwamnatin jiha wadda ƙananu suke amfana. Duk lokacin da irin wannan yanayi na zo na taimakon mutane suna fitowa ƙwarai da gaske suna taimakon mutane. Kuma muna ƙara goge shi mai girma minista Alhaji Abdullahi Yusuf Ata da fulo member Alhaji Garba Ya'u Gwarmai da Alhaji Baba, muna gode musu ƙwarai da gaske yadda suke shiga saƙo da lungu na jihar Kano, suna ɗauko 'ya'yan jam'iyyar Kwankwasiyya da 'yan jam'iyyar PDP da 'yan wasu jam'iyyu da wannan gurguwar jam'iyyar da wancan mutumin ya je ya ɗauko ta. Ka je ka ci zarafin mutane a Kaduna, ba irin wulakancin da baka wa 'yan Kaduna ba. Allah ya taimaki mai girma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, Allah ya haska masa zuciyarka ya ƙi baka kai muƙami. Yau gashi nan ka fito da fito, muna gaya maka in Allah ya yarda mai girma sanata Uba Sani sai ya shekara 8, kuma da izinin Allah siyasar ka a Kaduna ta zo ƙarshe. Assalamu alaikum wa rahmatullah.